أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, ‘yan uwa musulmai, barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar, domin gabatar da karatun littafin Ash-Shama'ilul Muhammadiyya, wallafar babban malami al'allama al-Hafiz Abu Isa at-Tirmidhi rahimahullah. Idan ba manta ba, a cikin jerin giyar waɗannan darussa da muke, wannan shine darasi na 16 a cikin karatu wannan littafi na Ash-Shama'il Muhammadiyya na Imam At-Tirmidhi rahimahullah. Idan ba manta ba kuma, za mu tashi babi na 33, babi na 33, babu ma ja'a fi ta'atturi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babin da ya zo yake bayani game da sa turare na Annabi alaihi salatu wassalam. Malai ce qala haddathana, malai yake cewa haddathana Muhammad ibn Rafi', malamin su Muhammad ibn Rafi' ya ba su labari, wa ghairu wahidin, da malamai waɗanda ba mutum guda ba. Wato a Tirmidhi yana so ya ce wannan hadisin ba wai daga Muhammad ibn Rafi' kadai yake rawaito shi ba. Qalu, malaman nan nashi suka ce, shi Tirmidhi, an bana Abu Ahmad Az-Zubairi, babban malami Abu Ahmad Az-Zubairi ya ba su labari. Qala, shi kuma ya ce haddathana Shayban, shi kuma ya ce malamin shi Shayban ya ba shi labari, ana Abdullahi bin al-Mukhtar, daga Abdullahi dan Mukhtar, an Musa ibn Anas ibn Malik, daga Musa dan Anas dan Malik, an abihi, daga baban shi wato Anas ibn Malik, annahu qala, cewa Anas ibn Malik yana cewa kana li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama sukkatun. Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana da wani mazubi. Wato idan aka ce sukka, shine wani ɗan mazubi wanda ake zuba turare a ciki, ko ka ce kwalba ko abin da ya kama da haka daga cikin ababen da ake sa turare a ciki, wanda ya tatayyabu minha, daga wannan mazubin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake saka turare. Wato idan turaren yana ciki, yakan ɗauko ta idan yana so ya sa turare, sai umarni da ita domin saka turaren. Wannan kalmar sukka, waɗansu malamai sun fassara ta da cewa shi turaren da kan shi ne ake ce ma sukka, cewa Annabi yana da kalar turaren da ake kira sukka, ya tatayyabu minha, da shi yake yi makan shi turare. To sai dai siyakin wannan hadithin yana rusa wannan fassara ne. An fahimta? Tunda da aka ce sukka, sai aka ce ya tatayyabu minha, ay min sukka. In ka kalli siyakin hadisin da kyau, zai nuna maka cewa ita wannan sukka din ba turaren ba ne da kanshi. A abin da sukka din a nan shine wato mazubi da ake zuba turaren a ciki. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا عزرة بن ثابت عن ثمامة بن عبد الله أنه قال: كان أنس بن مالك لا يرد الطيب. أنس بن مالك ya kasance idan aka bashi kyauta ta turare to baya mayarwa. Ina ma'anar wannan hadisi? Mutum ne ya zo, misali ka zo wurin mutum sai ka isko shi yana fisa turaren shi, ko mutum ne hiddo kwalbar turare yana fisawa, sai ya baka yi cewa na gashi kai ma ka dan fisa. To Anas ya ka bashi baya mayarwa, zai karɓa ya dan shishawa ya dan fifisa. Wa qala Anas, sai Anas ya ce inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama, ai annabi sallallahu alaihi wasallama kana ya kasance la yaruddu tiba, in an bashi turare baya mayarwa. Ko kuma ya zamanto misali mutum ya so turaren ne ma ka cokan kwalbar gaba ɗaya ya so ya baka ya ci gashi, to annabi yana karɓa sallallahu alaihi wasallam. Al-imam an-nawawi rahimahullah yake cewa wannan shine asuli, abin da as-sunna kenan, idan an baka turare kada ka mayar sai inda wata lalura. Misali irin mutum yana fesa nashi din yake fesa sai ya baka ya ce ka sa, sai zaman to kana da rashin lahiyar da bai karɓan turare. Za ku wanda ko da majina wannan idan yana da ita bai so iskan turare, to kaga in ka bashi ya fesa din na wannan zai zaman tuwa min babi al-idrar, zai ya zaman to babin cutarwa, zai cutar da kai shi. To a irin wannan halin in ya baka uzuri ya ce na gode, amma dai ina da rashin lahiya ko ina da illar da ke sa ba zan iya sa turare ba. An fahimta? Ko ya zaman to turaren nashi adda matsala. Kaga wanda yake da wani turare, turaren mai ƙarfi ne baka da hakurin shi, kamar turaren wani ɗan bori ko wani ɗan tsubbu haka. To irin wannan shi ma dan ka ba da uzuri baka karɓa baka da laifi. An fahimta? Amma idan ya siyo ne ya ka maka, to sai ka karɓa, in kai baka so sai ka ba wani. An fahimci wannan? Yawwa. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ابن أبي فديك عن عبد الله بن مسلم بن جندب عن أبيه daga baban shi wato Muslim ibn Jundub kenan, عن ابن عمر، عن ابن عمر daga Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, Allah ya kara mishi yadda da su da mahaifin shi, annahu qala, Abdullahi Ibn Umar yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa thalathun la turaddu, ababe guda uku idan aka baka su kada ka mayar da su. An fahimta? Ba a mayar da kyautar su. Alwasa'id, matashin kai, jam'i ne na wisada. Hilalla, idan aka ba mutum hilo ko aka baka matashin kai, to ba a mayar da kyautar shi. Mai yiwa kai a yanzu a rayuwarka baka san kimar shi ba. An fahimta? Amma har yau, har yau in ka tambayi Balarabe wisada, to abu ne mai kima a idon shi. Ai ku da kuke rayuwa a wannan yankin kun sani. Za ga ba su cika damuwa da su Abu Dawud, ba su cika damuwa da wata kujera wani mai mutum ya so ya miƙe din na a bashi hilon ne ya kishin gide. Yawwa. Waduhun, haka da man kishi. Adduhun mai ne da ake shafawa amma yana ɗauke da ƙamshi. Irin wanda za ga mai ne, man kishi ne wanda yake da ƙamshi. Wallabaru, da kuma madara. Yawa, ya baka kyautar madara kada ka mayar. Waɗannan duka annabi ya ce in an baiwa mutum kyautar su kada ka mayar da su. An fahimci wannan? Kun san madara musamman a wajen makiyayi, da zahin nan nata ta ta kai tsaye a baka, to in baka karɓa ba sai ka kaci mutuncin shi. Dan shi ƙarshen karrama wanda zai iya ma kenan, a tatso nono da zahin shi ya ainihin baka. Akwai wanda raƙun magare shi sai zo ya ce mini ka hau moto mu je daji a tatsa ma nono da zahin shi a bashi kasha, a baka kasha. Sai na ce to ni zai hada a tatso a kai? Ce ayya ya lalace. Wato a tatso shi ɗin nan da zahi a baka kasha, to wannan ƙarshen mutunta kake. Amma ga in ba wanda ya rayu cikin makiyaya ba da sauransu ba za ka yi sanin wannan ba. Ba za ka yi sanin wannan ba wataƙila. قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود الحفري عن سفيان عن الجريري عن أبي نضرة عن رجل، ya ce daga wani mutum.
Kaga nan wa mubhamun ma fihi rawin lam yusam, sai zaman to wannan isnadi akwai ibhami a cikin shi. To sai dai wannan hadisi din asalin shi ya inganta, hadisi ne sahihi. Haka dukkan hadisan da muka karanta a baya, tun daga na farko har na biyu har na uku har kan wannan, dukkan su hadisai ne ingantattu. Da haka wannan hadisi din ya zo da wata hanya ta daban wanda ya inganta da ita. Daga Abu Hurairah radiyallahu anhu kala, Abu Hurairah yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah tsira mace Allah ya tabbata gare shi yana cewa tibur rijali ma zahara rihuhu, turaren maza shine wanda kamshin shi yake bayyana, wa khafiya launuhu, amma kalar shi takan buya ba a ganin ta. Wato asalin turaren namiji in ya fesa shi ba a ganin gurbin shi, iskan kawai ke tashi. Wa tibun nisa'i, shi kuma turaren mata, ma zahara launu, shine turaren da kalar shi takan bayyana, ya aka fesa shi ko aka shafa shi za a iya ganin shi ga jiki ko zai iya bayyana. Wa khafiya rihuhu, amma kuma iskan shi ya buya ba a shi. Malamai suka ce wannan hadisi ne ana magana ne ta ɓangaren mata a lokacin da mace za ta hita. Akwai nau'ukan turare wanda mutum za ka iya shafawa wanda zai hana idan kai zuwa iskan jikinka ya canza, amma kuma shi turaren baya da iska. In ka shafa shi ko mutum ya zo kusan ka baya shi iskan komai. To irin wannan turaren ya halatta mace ta sa shi da ita, ba da yi ba ne. Amma duk turaren da iskan shi yake tashi, to haramun ne mace ta sa shi ta hita waje, saboda idan ta hita da shi waje mutane za su ji iska. Abu Hurairah radiyallahu anhu ya haɗu da wata mata za ta masallaci. Abu Hurairah ce, bayar Allah, ki koma ki wanka, koma ki wankan janaba. Lahiya? Ta ce saboda ya ce kin sa turare. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk matar da ta saka turare ta hita to fa hiya zaniya, misalin ta kamar misalin mazinaci ne. Da haka sai kin koma kin yi wanka saboda ki hidda wannan turaren. Masallaci za ta yi gaya mata wannan. Idan wanda za ta je gidan biki, sai ka ji wata ta ce wallahi in ba turare muka fesa ba ba za mu iya hita ba, kaza ma dai kike bakin ta ke. Wallahi jikin da yake wankuwa ba da yaka ce idan baka sa turare wa jikin ka wari zai, ba gaskiya ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta mace ta sanya turare da ita. Kun san saboda me? Yana daga cikin kafofi na shan mutane zuwa ga zina. Wani zai ce to daga shan turare sosai, wani kamar akwai wanda ba abin da ke birge shi duniya kamar turare. Kuma turare yana da wata kyaukyawar alaƙa ta tasiri tsakanin shi da rai. Yanzu cikin ku duk wanda yake da mata ya auna wannan daren farko da ta zo, turaren da ta fesa ko darar da kuka kwanta turaren da aka fesa mata, har ka mutu duk inda ka shi iskar shi sai ka tuno. Haka ne ko ba ka ba? Gora ne ba za su ce komai ko? Ayyu bayan Allah. Allah ya ji kan gwamro. Wato gwamro bai ji daɗin duniya ba. A gwamro da ya ji daɗin duniya.
Kaji mu ci nama mu more a ce kuma mu.
Nama ne kai yanzu a wajen ka daɗin duniya shi ne cin nama.
Kaji malam mu huta babu wani dame mu.
Ka ji an mamar da an ce naman ka sani. Yawwa, naman ka sani. A bar shi a haka ne. Ka san kamar yaro ƙarami zai ce ba dala 5 ko shi a wajen shi ba kuɗin da suka yi dala 5. A tashi fassarar kenan. Amma masu kuɗi ba. A wajen sannan ba komai ba ne, ba ma lisanin su yana lisanin kuɗin. Yawwa. To za ga idan mai ta sa turare da ta huce, iskan turaren zai ja mutane zuwa ga su kalle ta. To wani ko da ya kalle ta da ta birge shi, me zai biyo baya? Zai ga wace hanya zai biya samu magana da ita. To da magana ta zo ba mamaki sai ɗaukar randevu, daga ɗaukar randevu kuma sai yanke a tasha. A shiga wannan wasila ce min wasailin zina. قال حدثنا محمد بن خليفة وعمرو بن علي قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا حجاج الصواف الحنان عن أبي عثمان النهدي أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أعطي أحدكم الريحان فلا يرده.
Manzo Allah ya ce idan aka bai wa ɗayan ku raihanu, to kada ya mayar da shi. Nan malam mai taqiq ya ce ar-raihanu huwa kullu nabtin tayyib. Wani ice mai kamshi, kamar wata falawa mai kamshi ko turare mai kamshi wanda za a baka, to kada ka mayar da shi. Fa innahu kharaja min aljanna, shi asulin nau'in wanda ake kira raihanu din, ha, an hito da shi ne asulin shi daga aljanna yake. An fahimta? To kaga mu ƙasashen mu babu raihan, amma ƙasashen Laraba da sauran ƙasashe ba baki irin su Indiya da sauransu ana samun raihanu. An fahimta? To ba wata fassarar da za ka yi mai kuma sai raihanu din. Kamar yadda na gaya muku a baya, na daga cikin gangancin da ake a ƙasashen mu, duk abin da ba mu da sai mu kwatanta shi da wani sai mu fassara shi. Yanzu wani nan ya ga dama ya ce raihan, kawai ya fassara shi da wannan da ake sa cikin shayi, suke ce mai na'ana ko kuma wannan ha mant. Wani kawai ya ga dama ya fassara shi da mant. An fahimta? Alhali ba mant ba ne. قال حدثنا عمر بن إسماعيل ابن مجالد ابن سعيد الهمذاني قال حدثني أبي، ya ce baban shi ya bashi labari, Isma'il ibn Mujalid ke, an Qais ibn Abi Hazim an Jarir ibn Abdullah annahu qala, Jarir ibn Abdullah al-Bajali yake cewa uribtu bayna yaday Umar, ya ce an gitta ni a gaban Umar. Wato za a kun san za a je yaki, ya zo da matasa suke so su yi, ana gitta su ga shugaba ya duba ya ga cikin su wanne ya cancanci ya yi, wanne ne bai cancanta ya shi ba, wanne ne ya balaga, wanne ne bai balaga ba, kaza kaza da sauransu ɗin nan. To ya ce shi ma sai aka gitta shi ga Umar. Fa alqa Jarirun rida'ahu, ya ce sai Jariri ya cire malullubin shi. Ar-rida masu da dora muka ce da asali galibi suke dora izari da rida. To rida din shi ne malullubin da ake yafawa a dora akan kafaɗu, sai ya sauke shi. Wa mashafi izarin, sai ya tahiya a cikin izarin shi. Fa qala lahu, sai Umar ya ce mishi khudh rida'aka, ya ce malullubin nan naka da kaya da ɗauka shi, ɗauke ɗauke ka yaba abunka. Fa qala lil qaumi, sai ya ce wa mutane ma ra'aytu rajulan ahsana suratan min Jariri, ya ce tun da nake a duniya ban taɓa ganin kyaukyawan mutum ba wanda ya yi Jariri kyau, illa ma balagana min surati Yusufa alaihi salam, sai dai labarin huskar Annabi Yusufa da muka yi. Wannan hadisi da'ifi ne, bai inganta ba. Yawwa, kamar dai da kuna fatan ya zama da'ifi. A cikin isnadin shi akwai Umar ibn Isma'il, Sheikh Tirmidhi. Al-Hafiz Ibn Hajar yana cewa game da shi matrukun, ya ce mutum ne wanda malamai sun yi watsi da hadisin shi. Haka baban shi Isma'il ibn Mujalid, shi kuma saduqun ne yukhti. An fahimta? Sannan kuma malamai suka ce in ma ka kalli wannan hadisi din, in ma ka kalli wannan hadisi din, za ka ga baya da ma alaka da wannan babin, tunda babu zancen turare a cikin shi. An fahimta? Kenan dai daga ƙarshe kulasar da za mu samu a wannan hadisin, yana daga cikin ababen da abin da yana cikin ababen da ke birge annabi, wanda annabi yake so alaihi salatu wassalam, annabi yana son turare kuma yana amfani da turare alaihi salatu wassalam. Da wannan malamai suka ce ya dace musulmi ya zamanto iskan jikinka da za a je zamanto ba abin kyama ba ne. Ga wannan sabanin mai shan taba. Duk matar da take da mishi mai shan taba, ko wanda yake da uba, ko mutumin da kuke rayuwa mai shan taba, wallahi kana cikin musiba. Wari wari wannan sai ka ji metir nawa tsakaninka da mutum sai ka ji yana wari. Wallahi akwai wanda in kuka zo a sahu yana dab da kai, tun baka yi anniya ba sai ka canza wuri saboda warin taba. Amma shi ko a kai saboda zuciyar ta mutu. Eh, zuciyar ta mutu, ɗabi'ar ta lalace. Wa illa taba bace mai wari wanda mutum yana kai har mala'iku suna kyamun taba. Me dalili akan haka? Annabi ya ce duk abin da yake cutar da ɗan adam to yana cutar da mala'iku. Taba duk wanda bai shanta yana kyamata, kuma zai shi ka cutar da shi. To haka mala'iku. Sannan kuma ga cutar da kake zura ma kanka da kuɗinka kake saya abin da zai halaka ka.
Wanda kaka hura.
Eh, ga wanda kake hura. Musamman ku duba, mutum yana da mata tana da ciki kuma yana shan taba.
Ƙarshen bala'i ke. Kuma wani lokaci abin da zai baka mamaki a ƙasashen mu, wanda ya kamata ya hana ka shan tabar a likitance, shi za ka shigo a biron shi ka isko yana shan taba. Doktor za ka yana shan taba. Lalacewa kwakwalwar ta kai da a asibiti mutum yana shan taba a asibiti, a motar haya, a taxi, a biskuna ɗaya, kawai sai ga mutum ya kunna ɗan taba. Wani wa zai masallaci ma yana hura, sai ya kusan masallacin sai ya kashe sannan ya shiga masallaci. Taba kawai musiba ce. Kuma duk wanda ya ce ba zai iya barin ta, wallahi ƙarya kake. Wallahi niyya ce, innamal a'malu binniyat. A nan garin ina da misali kyaukyawa mutum biyu. Wani a yau idan na lisa yanzu, wani Allah zai kai garar da yake gaya min, ya ce kusan shekaru 25. To zuwa yau zai iya kai da bakwai ko da uku, da bakwai ko da takwas. Yake cewa kawai yana zaune ne, kawai sai ya tsaya maka shiri sai wai taban nan da bai iya kai sai ya sha ta. In ya tashi dala 20 kawai gare, maimakon ya tunanin kari, tabar yake tunani. Wai mai fa'idar da yake samu? Kuma gashi gashi an rubuta a banganta, "Attention pour votre santé." Wannan wa a da kenan, yanzu gaya ma ake ma a ce kansar take. A rubuce, yana rubuce. Kwanan baya muna zaune nake gaya, ni ce mishi a ni dai mara biya ta ce an wuce wannan yayi. Kansa take sa, an rubuta, amma saboda kana da kiki kuma kana nan kana sha. Yace kawai sai ya yanke maka shi hukunci. Yace daga nan ya daina. Kuma har a lokacin da yake gaya ya ce kusan shekara 25 bai ƙara shan ta. Sannan mutumin na biyu shi ma bai shi ma da ya barta. Kawai ya ɗaukar makan shi ya bari, ya bari. Duk abin da yake haramun ne, to kowa na iya bari shi. In ba iya bari, Allah bai haramta. In ka zo kiyama aka kama rajistar kuɗin da ka sha taba, za ka gane baka da wani. Ko dala biyar biyar ne ka shekara 20, dala biyar biyar biyar, kullum dala biyar biyar, lisawa kenan. Dala biyar biyar gida 360, sai ka buga su gida 20. Nawa ka bata? Kuɗaɗen da miliyarori ne ke lalace a duniya sanadiyar taba, kuma tana haifar da cuta. Yanzu kwanan baya wanda suke bibiya a cikin kuna yaɗa wannan bidiyo a cikin group, a cikin groupunka. Shan taba ne kai da wani ya rasa mamuriya, sai da aka hude mai nan wuyan shi. Duk shekara abin da yake kashewa kan wannan illar, duk shekara kusan miliyan 10 yake kashewa. Duk shekara. Ni ya sha mai taba. Za a ga mutum huhun shi ya yi baki, ya lalace. Ka kashe kanka ne. Allah kuma ya ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunan. Wannan dala biyar biyar, ina cewa dala biyar biyar da kirka samu mai son ta, da kirka samu shan guda ga yini. Wallahi akwai wanda zai shan fake ga yini. Wai dala biyar biyar ba take yanzu? Ha? Dala biyar take har yanzu?
Har da wani hadisi gare su da bai aiki.
Ha?
Can da wani hadisi gare su da bai aiki, wai kai kogo na sai da aiki.
Kai kogo ne sai da hayaki. To su jira hayakin jahannama. In dai kawunan su ba su sai da hayaki, to na jahannama zai gamsar da su. Wallahi shan taba ba karamar musiba ba ce. Yanzu duk wanda yake wani abu na haramu, so da yawa ababen haramu za ka samu akwai wani ɗan nau'in daɗi ko umarni a ciki. Kamar yanzu wanda yake shan giya, zai yi ce maka shi yana shan giya kiba take sa shi. An fahimta? Kaga wannan shi haka ya gamsu. Za ka ce to ya ana shi fahimta yana da ya fa'ida. Tunda a Qur'ani ma Allah ya ce wa ismu ma akbaru min naf, akwai wani dan unhwani a giya, sai dai bannan ta yi yawa, sharrin ya yi yawa. To taba ga yamin unhwanin ta guda. Unhwani ɗa guda na taba. Shi yasa malamai suke cewa ta wannan ɓangaren ƙarar giya da taba. Ta ɓangaren cewa ita taba sharri ce zalla. Tsabagen sharri. Amma sai ka ji wai mutane na sun rinka sai ka ce wai shan ki barin ki banza, wai shan ki banza. In shi wa? Babu kaifa kana kalamu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babin da yake bayani game da yaya maganar annabi take alaihi salatu wassalam. قال حدثنا حميد بن مسعدة قال حدثنا حميد بن الأسود عن أسامة بن زيد عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسرد سردكم هذا.
Tace Annabi alaihi salatu wassalam bai kasance yakan zubo magana irin yadda ku kuke zuba ta ba a yanzu. Wato in Annabi yana magana ya yake? Tace walakin nahu kana yatakallamu, Annabi ya kasance yana magana bi kalamin bayyinin, da magana take bayyananna, faslin, wadda take rarrabe daki-daki. In yana magana a hankali yake, sannu-sannu yake, ɗaya bayan ɗaya. Yahfazuhu man jalasa ilayhi, wanda duk ya zauna tare da shi zai iya hardace magana. Ga wannan wata mauhiba ce, wata kyauta ce. Ɗabi'un mutane yadda Allah ya yi su daban-daban. Za ka samu wani yana magana da gauga, waɗansu harufan ma haɗe su yake. Yanzu akwai wanda yawan magana ba ma sai ka tambayi wani ya maka bayani, ba ka fahimta. Eh, haka Allah ya yi shi, ɗabi'ar shi ce. Akwai wanda kuma kahin ka fahimci yadda yake magana yana buƙatar ka ɗauki lokaci kana rayuwa da shi. Za ka wanda suka jima da shi, in yayi magana za su ce a kaza yake bi, kai kuma sai ka tsaya ma in yayi magana ma sai ka tsaya ka yi tunani wai me yake bi. To Annabi alaihi salatu wassalam ba haka yake baya zubo magana tarararararara haka ta yadda ba a gane ba. Yakan yi magana ne a fayyace, ɗaya bayan ɗaya, dalla dalla, wanda duk yake zaune a majalisin zai iya halarci maganar shi. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا أبو قتيبة سلم بن قتيبة عن عبد الله بن المثنى عن ثمامة عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم. Na daga cikin ɗabi'ar Annabi alaihi salatu wassalam, Annabi ya kasance yu'idul kalimata thalathan, yana maimaita magana su uku. Idan yana magana akan ji wani lokaci yakan maimaita magana, ya maimaita, ya maimaita har su uku, litu'qala anhu, dan a hankalci maganar, a fahimce ta, a riƙe ta. An fahimci wannan? To wannan yana daga cikin uslubi da sana'a ne. Kuma har yanzu za ka samu akwai cikin malamai masu wa'azi akwai masu yin wannan uslubi. Za ka yi magana su ɗaya, zai sake maimaita ta, zai sake maimaita ta wani su biyu, wani su uku. Wani ma haka ɗabi'ar shi take, ba wai da gangan ba ne yake, a ɗabi'ar shi ce. In yayi magana zai maimaita, ya maimaita kafin ya wuce. To wannan zai sa wanda yake sauraron ka zai shi tabbacin cewa abin da ya shi da farko shi ɗin dai ne ka sake maimaita a karo na biyu. Amma ba mamaki wani lokaci in ka faɗi magana su ɗaya ka wuce, wani sai ya ji shakku ya fahimce ta ko ya ji da kyau ko bai ji da kyau ba. Amma in ka gani su ɗaya ka maimaita, ka sake maimaita su uku, to zai fahimci maganar, zai riƙe ta. قال حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا جميع بن عمير وابن عمر يجي ها جميع بن عمر ابن عبد الرحمن العجلي عن رجل من بني تميم. وجنك ابن عمر akwai ha? To kuskure ne. Jumai' ibn Umayr yake, dukkan su guda biyu tasghiri ne. Jumai'u ibn Umayr. Ya ake gyaran kuskure a littafin hadisi? Ha? Da ku nake. Idan ka kuskure a littafin hadisi ya ake gyara? Ha? A idan ba sama sai a rubuta. Wannan ya kamata ya zo a darasinmu da shi, amma kafin mu kai gare shi lokaci ya kare. Idan darasi mai zuwa a kan shi za mu tashi. Yadda ya aka yi kana rubuta hadisi sai kai kuskure, ya za ka gyara? An fahimci wannan? Bala ya ce an karɓo daga Jumai'u ɗan Umair an rajulin min bani Taymi, min bani Tamim. Shi kuma ya rawaito daga wani mutum daga cikin Banu Tamim. Kaga shi ma wannan mubham ne kenan. Min waladi Abi Hala, yana daga cikin ƴaƴan Abu Hala. Shi kuma Abu Hala ɗin nan zauji Khadija, mijin Khadija ne. Shi ya fara auren Khadija kayan Annabi alaihi salatu wassalam ya aure ta daga baya. Yukna Aba Abdullah. Shi wannan rajul min bani Tamim ana mai alkuniya da Abu Abdullah. An ibn Abi Hala, an ibn li Abi Hala, ya rawaito daga wani ɗa na Abu Hala. An al-Hasan ibn Ali, daga al-Hasan dan Ali, annahu qala, ya ce sa'altu khali Hind ibn Abi Hala, ya ce ya tambayi dan uwan mahaifiyar shi wanda shine Hindu dan Abu Hala, Wa kana wasafan, yana daga cikin mutanen da suka iya siffanta annabi. Al-wasaf a nan shine wanda ya iya siffanta annabi, ko kuma ka ce al-wasaf irin mutanen da sun iya siffanta mutane. An fahimta? Wannan hadisi munkar ne, bai inganta ba, ya gabata gare mu a baya. Gashi bai inganta ba kuma kalmomin shi masu tauri, sai kun shirya. Qultu, ya ce sifli mantiqa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mishi kai min bayanin, ka siffanta min yadda annabi yake magana. Kala, sai ya ce kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama mutawasilan ahzani. Babu tsallake a wajen ku. Tayyib. Yace annabi ya kasance wanda yake da damuwar da take bibiyar juna, shine mutawasilal ahzan. Al ahzan shine jam'u huznin. A wannan magana munkara ce, a ce kullum annabi cikin damuwa yake, haka rayuwar annabi take. Damuwa ma Allah ya hada shi rinka saka shi damuwa. Wala tahzan alaihim wala taku fi dhiq, wala taku fi bankin mimma yamkuruna فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. Zaka wannan maganar shi sa Ibn Qayyim a cikin Madarijus Salikin, bayan ya bayyana da raunin wannan hadisi, ya yi bayanin siffar yadda rayuwar annabi take alaihi salatu wassalam. Mai son ƙarin bayani sai kuma Madarijus Salikin da Ibn Qayyim rahmatullahi alaihi. Yace da'imal fikra, mai dawwamamman tunani ne, wato ko da yaushe cikin tunani yake, saboda yadda nauyi na al'umma da kula da al'umma da rayuwarsu yake a gaban shi. Kun san wannan yawa daga cikin ababen da ke sa ga wani lokaci za ga har yawan mantuwa, wannan yana da dalilin, yana daga cikin dalila. Kun san mantuwa iri-iri ce. Akwai mantuwa ta ɗabi'a, wanda da za a ce an daina mantuwa to da kwakwalwarka za ta yi bugawa, za ka iya haukacewa. Don wani lokaci wani bala'in zai gitto ma, in ba dan da ake manta shi ba to da akwai matsala. Wani lokaci matarka ta rasu, ɗanka ya rasu, mahaifiyarka ta rasu, abokinka ya rasu, wannan duk musibu ne. Wani lokaci wata jarraba ta rashin lafiya, wani lokaci wani bala'i ya faɗo ma dukiyarka da sauransu. Waɗannan duk in sun taru an ce ba a manta su, to kwakwalwar kawai za ta buga wata rana. Ai shi yasa kuke ganin wanda kullum ya ɗauki wata matsala ya maida ta damuwar shi, ko da yaushe yana tunani a kanta, wani lokaci sai kwakwalwar ta buga. To shi yasa mantuwa alkhairi ce, mantuwa wata ni'ima ce. To akwai mantuwar da ita kuma wani abu ne ke jawo ta. Yanzu duk wanda yake da harkoki masu yawa, cunkoson al'amurra na iya sa tunda sun maka yawa dole ka manta da saura. Sai ka wani ya zo ya ce, malam ina yawan mantuwa. To kafin ka ce mai ga shawarwari, ya kamata a bincike me dalilin mantuwar tashi. Akwai wanda abubuwa ne suka yi mai yawa. To idan abubuwa sun maka yawa kuma akwai yadda kake tsara su ta yadda ba za ka yi mantuwa ba. Daga ciki akwai rubutawa. An fahimta? Ya zama to kana da wurin da kake rubuta al'amuranka. Ka tashi da sahi tun da dare, ina da tsarin kaza da kaza da kaza da kaza. Da ka tashi da sahi sai ka ɗauko rubutu. Abu na farko kaza ne, daga lokaci zuwa lokaci kaza ina da kaza, daga lokaci to wani ko sai ga rubutun ma ba ta lokaci ne. Wani bai ma iya ba. Akwai system ta sa riven yanzu. Ko da magani kake sha misali, ba ka so ka manta sai ka rinka sa riven. Akwai wanda in bai sa riven din wallahi sai ya manta kwata kwata. An fahimta? Wannan duk abubuwa nan da wani lokaci in shagali ya ma yawa. Wani lokaci kuma kana iya manta abu saboda baka bashi muhimmanci ba. Ku duba, da yawa cikin ababe suna samun kima ne a wajen ka ka manta su da gwargwadon yadda kai ka ba su muhimmanci. Yanzu sallah da yake tana da muhimmanci sama da komai a rayuwarka, ai da wahala ka manta. Ko da babu kiran sallah, da wahala ka manta. An fahimta? Saboda ka ba abu muhimmanci. An fahimta? Amma wani lokaci in baka ba abu muhimmanci ba, shi ke sa suke ta manta shi, ke ta manta shi. Wani lokaci ka ba shi muhimmancin, sai dai akwai abubuwan da sun yi shi muhimmanci da suka mantar da kai shi. Akwai irin wannan shi ma. Wani lokaci akwai mantuwar da matsala ce mutum yake samu. Kamar Kamar rashin lahiya, wanda yana da rashin lahiyar shi na mantuwa ne, ko dai zamanto a waye gari kwakwalwar ta shahi gaba ɗaya, gaba ɗaya kwakwalwar ta shahi, ya zamanto da ya san ka, amma yanzu ka zo sai an ce mai wannan wane ne. Wanda wani lokaci wannan mutum ya yi accident ko abin da ya kama da haka yakan iya kawo irin wannan. Akwai wanda kuma a'a, ba ya da dai lahiya ne, wani rashin lahiya ne ke gare shi na mantuwa, yana zahin manta ababe. Wani lokaci tsuha, idan tsuha ya tsuha sai ga mutum yana manta ababe. An fahimta? Don akwai irin wannan. Akwai lokacin da kuma wani me yake na akwai lokacin da wani mantuwa shi ta karatu ce. Mutum ne zai ce ma shi in dai aka bika mai karatu, to da ya haddace in ya zo da kwarto in ya lalabo babu shi, ko kuma in ya yi har da ƙur'ani bayan wannan lokaci babu shi. To shi kuma wannan yana buƙatar maudu'i ne shi ba mai zaman kanshi, tunda wani lokaci karatu na daga cikin abin da ke sa ka manta shi, zaman to tun wajen hardar baka hardace shi ba da kyau. An fahimta? Kamar yanzu akwai wanda in ya maimaita abu su ɗaya, biyu, uku zai shi ya hardace shi. To sai ya rudu cewa ɗaya, biyu, uku, biyar nan da ya maimaita ya hardace, sai ya rudu cewa kawai abin ya yi. To hardar ba ta yi ƙwari ba, bayan sati kawai sai ka shi babu ta, saboda dama baka yi ta da ƙwari ba. Amma duk abin da ka zo ka maimaita so 1000, shahi ne na ƙur'ani, ka maimaita shi so 1000, insha Allah shi kenan. Yanzu me yasa ba a manta Fatiha? Ha? Saboda yawan maimaitawa da nanatawa, duk ini za ka yi so 17. To wannan zai nuna maka cewa wani lokaci abin da ya sa hardar ka ba ta zama, ba ka nanatawa ne, da ka karanta ɗaya, biyu, uku shikenan. Ko kuma wani lokaci ba ka muraja'a. Yanzu akwai wanda in ya hardace abu ya wuce, ba zai sake yoyo shi ba. To kaga shi ke sa ran da ka wayo shi ko sai ka shi babu shi. Musamman Qur'ani. Qur'ani har da shi ba ita ke wahala. Har da shi ba ita ke wahala. Wa inna ma muraja'a ita ce ke da wahala. Saboda annabi ya ce, yake cewa ku kula da Qur'ani, ku rinka kai da komowa a kan shi. Saboda yana da gaugawar kubuce ma mutum sama da yadda raƙumi yake kwancewa daga igiyar shi ko da baibiyar shi. Ga wannan yana buƙatar wannan. Sannan wani lokaci sabon Allah yana sa ka mantuwa. Don kun san ita har da ni'ima ce ta Allah, kyauta ce da baiwa daga Allah. To in kana sabon Allah, sabon Allah na iya zama tuma hukubar da za ta sa Allah ya baka Qur'ani. To sai ya zama kuma kana saba ma Qur'ani. Za a karanta ma ayoyin ka hardace su kuma kai kememe ka zo ka saba ma Allah. To sai Allah sai ya karɓe har da. Saboda yanzu kai baka cancanci Qur'ani ya zauna tare da kai ba. Ana rawaito daga Imam Shafi'i cewa ya zo ya kai kukan shi a wajen Waki'i, ya ce har da shi ta fara samun gargada, ya ce fa arshadani ila tarkil ma'asi, sai ba shawarar cewa to ka nisanci zunubai, saboda zunubi yana daga cikin ababen da ke sa har da mutum ta gudu. Wannan duk yana daga cikin dalilai. Mantuwa dai wani maudu'i ne wanda yake mai faɗi. Ya ci gaba da cewa laysat lahu raha, ba ya da hutu, saboda ko da yaushe yana cikin shagulgulla na al'umma da kula da su. Tawila sakti, mai tsawon shuru ne, wato bai yawan magana. La ya takallamu fi ghairi haja, ba za a yi magana in babu buƙata. Yaftahu kalama wa yutimmuhu bismillah, yakan buɗe bayanin shi ya kuma ruhe shi da kiran sunan Allah. Yanzu idan ya zo khutba ko ya zo wa'azi ko ya zo bayani, za a yi innal hamdalillah da sauransu. Wa yatakallamu bi jawami'il kalim, kuma ya annabi ya zo yana magana, yana magana ne da tattararrun kalmomi. Zai yi jumla wadda take ba mai tsawo ba, amma tana kunshe da ma'anoni masu yawa. Yanzu kalmar innamal a'malu binniyat, ba wata ibada da zaka yi da hadisin nan ba zai shiga ba. Shi yasa annabi da kanshi ya ce u'titu jawami'al kalim, Allah ya bani kalmomi, magana takaitacciya da take kumshe da maganganu masu yawa. Ai kuma shaidu ne akan haka. Wani lokaci za a zo a yi karatu gaba ɗayan awa ɗaya hadisi guda ne ake shari'a. Haka ne ko ba haka ba? To kai dan ka yi magana jumla ɗaya, ƙarshenta In aka je za a yi sharhin ta, kafin a bar wurin ma an gama. To amma annabi zai iya yin magana da za ga wani malami ya zo ya rubuta mujalladi 5 a kanta, duk washin baki ne yake, alaihi salatu wassalam. Kalamuhu faslun, maganar annabi a rarrabe take, la fudula, ba yasasshiyar magana ce, abinda ba ya da fa'ida. Wato ya annabi yana magana bai saka magana da ba ta da fa'ida. Wanda za ga wani zai iya zo ko da a wa'azi, akwai malamin da zai iya yin wa'azin minti 40, amma in ka tsinci ababen da ke da unhwani cikin wa'azin nashi, bai wuce ababai uku ko huɗu ko biyar ba, duk sauran surutun banza ne. Musamman irin masu tafsirin da ba su shirya ba. Mutum ya zo ya zauna tafsiri awa 1, aya biyu aka fassara. To an ji aya biyu ka fassara, amma fassarar ta ilimi ce, in bayanai ne aka yi ta yi, hadisai, ayoyi, maganganun malamai, fawaid da nukat balagiya da sauransu, wannan alkhairi ne. To amma wani aya biyu ne fassara, amma duk sauran labarun unguwarsu ne. Ya je gari kaza, ya yi kaza, wannan wani ya ce kaza, wancan ta ce kaza, ya yi kaza, da labarin gaskiya da ƙarya, surutan banza. Annabi ba irin wannan, alaihi salatu wassalam. Wala taqsira, sannan bai da kasawa cikin magana, ta yadda zai yi bayani sai zama to bayanin bai cika ba, ana buƙatar cikon bayani. Annabi bai magana. Laisa bil jafi, annabi ba mai jafa'i ba ne. An fahimta? Annabi ba da jafa'i. Wala bil muhini ko mahini, a cikin biyu wanne ne wajen ku? Ha? Walal muhin. To annabi ba kaskantaccen mutum ba ne, wato mutum ne mai girma a cikin al'umma, mai girma ne tsakanin sahabbai, mai girma ne tsakanin mutane, sallallahu alaihi wasallam. In an yi ma mimun dhamma kenan. Yu'azzimu ni'mata, annabi yana girmamar da ni'ima, wa in daqqat, koda ko karama ce. An fahimci wannan? Ko yaya ni'ima take, to annabi baya rena ta. Ko ruwa annabi ya sha masu daɗi ko masu sanyi, to sai ya gode ma Allah dan saboda ni'ima ce. An fahimta? To amma wani sai ga Allah ya bashi gida, amma tunda baya da mota sai shi har yanzu Allah bai mai komai ba. Za ga mutum ne Allah ya bashi lahiya, ƙafafu biyu, hannaye biyu, ido biyu, halittar shi a cike, kuma lahiyar shi daram daƙam, zai iya shekara ɗaya bai sha ɗan ƙwayar magani guda ba. Hankalin shi kwance, amma dai tun da ba ya da kuɗi da dukiya sai shi kawai Allah bai mishi komai ba. Alhali shi wancan mai kuɗin da yake harare kwana ma bai iya sai ya sha ƙwaya. Akwai mutane yanzu akwai masu kuɗin da haka suke. Kwana wannan dan ya samu ya kwana sai ya sha ƙwayoyin bature sannan ya kwana. An fahimci wannan? Amma kaga me, kai kana sha'awar tashi rayuwar, shi kuma zai zo ya isu ka kwanta akan titi ko cikin masallaci ka yi zuwa, ya kalle ka ce Allahu akbar, marabina da in irin wannan kwana shekara kaza. An fahimci wannan? To saboda haka inda Allah ya aje ka, to ka gode ma Allah. Kuma in dai kana son ka gode ma Allah, to ka kalli wanda a ƙasan ka kullum. In kana kallon wanda ke saman ka, to ba za ka taɓa gode ma Allah ba. Tunda yanzu misali, idan mutum yana ganin matsalar shi shine ya samu gida, to yana samun gida, to tunanin shi zai haura sama da haka. Sai shi to yanzu ya kamata in samu mota. To yana samun motar, to sai ya ce kuma irin wannan motar an wuce yayinta, yanzu ta saman ta kuma nake so. To ko ta miliyan 50 kake shiga, sai ka ga mai yawo cikin ta 100. To kaga in ka ga mai 100 kai kana 50, sai ka har yanzu kana ina? Kana ƙasa, kana hangen can. To amma kana da moto da aka sashi kasuwa bai wuce shiga 100. To sai ka waiwayo sai ga wani kan keke ki, to sai ka ce alhamdulillah. Kana da yan keken ka kana yawo, sai ga wani ya dako ta a ƙasa. Kaga kai ma sai ka ce me? Alhamdulillah. Shi kuma yana tahiya a ƙasa, ga wani ƙafa ɗaya gare shi. Kaga shi ma in ya kalli wannan sai ce alhamdulillah, tun da ne ƙafa guda biyu, kuma inda rai ba a cire tsammani daga rahamar Allah. Shi kuma mai ƙafa ɗaya in ya kalli wanda bai da mako ɗayan, kaga shi ma dole gode ma Allah. Wanda yake shi zaune yake, to in ya kalli wani yana cin asibiti kwance shekara 2, shekara 3, ko abinci sai an kwala da mai, to kaga kai ma dole ka gode ma Allah. To haka mutum ya kamata ya rinka inda yana so ya gode ma Allah. Wala yadhummu minha shay'an, annabi bai zargin ni'ima, wato ni'ima ya rena ta ko ya zargi ta. Ghaira annahu lam yakun Tare da cewa Annabi alaihi salatu wassalam lam yakun, bai kasance ba, ya zummu zauqan, yana zargin ɗanɗano. Azzauqu asali shine ɗanɗano, amma abin da ake nufi da shi a nan ni'ima. Wala yamda'uhu, wato azzauq, abin da ke ɗanɗano da zaka ci ko ka sha, Annabi bai yabon shi kuma bai zargin shi. An fahimta? Don wani lokaci wannan yana nuna son ci. Ha? Ban ji ba.
لا يذم ذواقا.
A zawaqan, zawaq sai ba nusar kuke, duk dai abu ɗaya ne, daga zauq ne wanda shi ne ɗanɗano. An fahimta? Wani lokaci in ka zo kana yabon abin da yake mai ɗanɗano, to za a iya tuhumar ka ko dai da son ci ko da kwaɗayi ko abin da ya kama da haka. An fahimta? To wannan hadisin dai game da muka yi bai inganta ba. Waɗannan ababen duka. Wala tughdibuhu ad-dunya. Duniya ba ta ba Annabi haushi. Ina ma'anar duniya ba ta ba shi haushi? Kamar wata ni'imar duniya ba ta sa shi shiga bakin ciki, bai damu da ita ba. A hadisi sahihi, Annabi yana kwance ƙarƙashin inuwar Ka'aba akan kesu da tabarma, sallallahu alaihi wasallam. Da ya tashi har a alamu haƙarƙarin shi tabarmar ta bayyana. Sai waɗansu sahabbai suke cewa, haba Annabi, na dai a cikin hida ma kaza da kaza. Ce ma ni wani duniya, ina ni da duniya da ya sha kai ne ya da ne ita. Amma mu kuma mutane da yawa daga cikin mu a yau ba abin da ya sha musu kai kamar duniya. Na rantse muku da Allah, ko wanda akan kuɗi zai iya ridda. Kan in dai za duk in dai zai sami duniya, ba wai ridda ba, in akwai wani abu gaba ga jahannama ya yarda ya shiga. Haka wani rayuwar shi haka take. Shi abin da yake so kawai dai ya yi shi cikin daula. To ba ku ganin mutum zai iya zina da uwar shi da ta aihe shi dan yayi kuɗi, yayi zina da ƴar shi dan yayi kuɗi? Wani ɗan shi zai cire ma kai ya je yayi tsagi ɗan da ya aiwa saboda ya samu kuɗi. Wani zai yi wanka da jinin yiyiri dan da ya samu kuɗi. A yi shirka, a yi tsagi, a butulce ma Allah. Yanzu akwai waɗanda ƙur'annai suke takawa a cikin bayi saboda me? Dan an ce in sun yi haka, nan ya sa 30, nan ya sa 30, ya zauna. In ya yi da biyan buƙata ya ciro shahi ɗaya ya shahi, zai samu kuɗi. To wallahi zai yi haka, ba abin da ya sha mai kai. Ana yi wannan ko bai? Ɗan adam suna yi saboda mai son duniya. To ita duniya inda take matsiyaciya, Allah da ya yi ta ma ya tsine mata albarka. To ka san ko duk abin da Allah ya tsine ma, in kai kuma ka ce to shi ne naka, to dole sai ka san tsinan ne kai ma. Ita ce ka'ida. Duk wanda ya bi duniya ba ƙaƙƙautawa, to zai zamantowa tsinanne. Saboda me? Zai iya yin komai ya bata alaƙar shi da Allah, ya bata addinin shi, ya bata har dangin shi, zai iya bata da kowa akan kuɗi. Yanzu akwai wanda yake ce ma yayar tashi ke gaya, yake ce ma yayar shi, ba ki da wata alaƙa da dukiyata, ɗan uwantaka da ni da ke, kuɗi na ba ki da alaƙa da su. Uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya. Ha? Uwar ta kwanta ba ta da lahiya, yana da ajiya a wajenta. Sai ya nace a binciki tsohuwar nan kaza da kaza. Can ashe shi me yake gudu, kada ta mutu bata gama lisa kasafin kuɗin shi ba, da ina ta ajiye da ina ta bayar, dan kada a zo rabon gado a sada nan shi. Kai yanzu irin wannan ya kake tsammani shi? Son duniyar yayi yawa. To waɗansu haka suke, duniyar ta sha musu kai. Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah a cikin littafin shi dan ban manta ba, Raf'ul Malam, yake cewa mutum ya kamata, Raf'ul Malam al-Wasiyya, a cikin littafin shi al-Wasiyya yake cewa mutum ya kamata ka mai da kuɗi ne a matsayin buƙata, kamar yana kwatanta kuɗi da makewayi. Makewayi kullum kake zuwa ka zauna ciki, in ka buƙace shi 'yan mintunan nan za ka shiga, in ka ida ka hito. To haka yi ba ka ɗauki dukiya. Kada ka tsunduma dukiya a rayuwarka son ta ya haukatar da kai. A'a, in ka buƙace su ka ɗauke su ka yi umarni, ka ida buƙatar su, to kada ka bari su shiga a zuciyarka. Saboda duk abin da ka sa a ranka, to idan baka yi aniya zai iya halaka. Wala ma kana laha, haka yake a wajen La tubghiduhu ad-dunya wala ma kana laha. Duniya ba ta kusatar da shi, wala ma kana laha, ko abin da ya kasance na duniya. Fa idza tu'addiya al-haqq lam yaqum li ghadabihi shay'un hatta yantasira lahu. Fa idza tu'addiya al-haqq, in an yi ta'addanci akan gaskiya, wato aka keta hurumin gaskiya, to lam yaqum li ghadabihi shay'un, ba abin da ke iya tunkuɗe hushin annabi. Lam yaqum a nan bi ma'ana lam yadfa, ba abin da zai iya tunkuɗe hushin annabi alayhi salatu wassalam hatta yantasira lil haqq, har sai ya ga ya taimaka ma gaskiyar. Wato idan annabi baya hushi dan ka taba shi, baya hushi dan ka taba duniya, amma kana taba dokar Allah, kana danna haƙƙin wani, to ba wani wanda ya isa ya toshe hushin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya tsaitsayin daka ya ga ya karɓo ma haƙƙinka, kuma sai ya tsaitsayin daka ya ga ya kare gaskiya. Wata mace daga cikin Qurayshawa, ana ganin tana cikin manyan mutane, a manyan dangi ne, sai ta zo ta ari zinariyar mutane, kayan auro, zobba, sarƙoƙin mata. In ta karɓa, in kika zo karɓan aro, an ba ta aro, in mai kaya ta zo amsa, sai ta ce a ina, ai ita ba wanda ya ba ta aro. Sam sai ta yi musu, ta ce wa ni na karɓa, ba taɓa yi ba. Ta saci kayan mutane da sauransu. Rannan sai annabi da aka kama da sai annabi ya mata hukuncin a yanke hannunta, hukuncin barayi. To su kuma mutanen gari suna gana ya za a ce an yanke ma wancan hannu bayan su ne manyan mutane a gari. Aka ce a bincikawa zai iya ma annabi magana. Aka ce a wane ne kawai ke yi mai magana saboda shi ke da daraja a wajen shi, yana son shi, yana son baban shi, kaza kaza kaza. Sai ya zo ja annabi neman shafa'a. Ya ce annabi, a wannan mutum a yi rangwame. Ya ce a tashfa'u fi haddin min hududillah, kai yanzu haddin Allah ne ka zo neman ceto a kai. Ya ce fa wallahi alladhi la ilaha ghairu, ina muku rantsuwa da Allah da ba wanda ya cancanci a bauta mai da gaskiya sai shi. Law anna Fatimata binta Muhammadin sarakat laqata'tu yadaha. Yace wallahi ko Fatima diyar Muhammadu ta yi sata, wallahi zan yanke hannunta. Wannan kashi gwamnatin adalci kenan, gwamnatin gaskiya kenan. Amma ba talaka ya saci tukunya a je a ɗaure shi, wani katon ɓarawo ya kwashe miliyar 5 yana yawo, kuma ana mai taɓi ana cewa sai kayi. Wannan a garin mahaukata kenan, a rayuwar dabbobi kenan. Tunda wannan rayuwar dabbobi ce. Mutum nan a nan ƙasashen mu ne za ka irin wannan mutum ɓarawo da hukuncin gwamnati ta ga cewa wani ɓarawo ne ya saci kaza miliyar kaza, an kama shi, bayan ɗan lokaci an sako shi, kuma sai ya zo ya zama ɗan takara, kuma sai mutane su koma taɓa mai. Ba haka ake yi ba. To kaga ya kamata kai ka san kai wani ne ke, tunda kayan ɓarawo ta ne. Ha? To in ba ma ka ci ne ya fai sata, an yi bincike an tabbatar, kuma gobe ya hau ya zama ɗan takara, kuma ka ce mai sai kayi. Bai wasan shugaban ƙasan ya wawashi abin da ya wawashi, don in ya hau can sama duka ya bi zai faru. Haka mutanen mu suke. Amma ɓarawon tukunyar nan za ka kowa ya rena shi. An fahimta? Ana mai izgili, wani lokaci ba za a daddake shi, a mammare shi, a yaga mai riga, wani lokaci har a sa mai jiki, sannan a kai shi hannun 'yan sanda, ci ɓarawo ne. Amma kun ga babban ɓarawon nan kana mai, wani ma in yi magana har kabbara ake, har kabbara ake. Wa yantasiru wala yaghdabu li nafsihi, annabi baya fushi saboda kanshi, wala yantasiru laha, kuma baya intisari domin kanshi, wato baya neman ɗaukar fansa domin kanshi. Idan ashara ashara bi kaffihi kulliha, idan yana nuni to yana nuni ne da tayan hannun shi gaba ɗaya. Kaga wannan hadisi game da muke hadisi wanda bai inganta ba, tunda a cikin khutba ta Hajjatul Wada annabi ya dan yatsa ya nuna, ya saba kuma a cikin khutba yana daga dan yatsa. An fahimci wannan ko a cikin addu'a ya daga dan yatsa. To amma kaga wannan hadisi cewa kin yana ishara tahin hannun gaba ɗaya yake. Wa idza ta'ajjaba, ya ce idan wani abun ban mamaki ko abun birgewa ya faru, ta'ajjaba shine daga mamaki, to qalaba, maimakon yayi ishara da hannun sai ya juya hannu, ko dai ya zama to sama Cikin tahin hannun ya dawo sama, kamar yadda wasu malamai suka fassara, ko akasin haka. Wa idza tahaddatha, idan annabi ya zo yana magana sallallahu alaihi wasallama, to akan samu alaka wani lokaci tsakanin maganar shi da hannun shi. Shi yasa ce idza tahaddatha, idan yana magana, ittasala biha, maganar shi za ta sadu da tahin hannun shi. An fahimta? Wato zai zama to akwai alaka, kamar yadda zaka mutum yana magana yana ishara da hannu ko yana motsa hannu ko sauransu. Wa daraba bi rahatihi al-yumna, yakan sanya tahin hannun shi na dama ya buga batna ibhamihi al-yusra, cikin tahin hannun shi na hagu. Kamar ka sa hannunka na dama ka bugi cikin dan yatsan ka babba na hagu. Wannan dan yatsa babba shi ake cewa al-ibham. Wannan hadisi dai da'ifi ne. Wa idza ghadiba a'rada, idan annabi ya mutum shi to yakan juya maka baya. Wannan ita ce ɗabi'ar galibin kai mutum shi ne ka gan shi ka kawar da kai. Wa ashaha, kuma zai kai matuƙa a wajen juyawa ne, shi ne ashaha. Wa idza fariha ghadda tarafahu, idan yayi farin ciki kuma zai mai da ganin shi ƙasa. Abin da wannan yake nuna, kamar ya ga abu ya birge shi ko abu ya sa shi farin ciki, to sai ya mai da ganin shi ƙasa, bai kora mai ido. An fahimta? To wannan wautar in kana so ka ganta, har yanzu akwai masu irin wannan ɗabi'a. Wato ba wannan da aka ce annabi ya nake cewa wautar ba, kar wani ce ya siffanta annabi da wauta. Yawa, ma'ana wautar kallon mutane. Yanzu akwai wanda in yana kallon ka, yadda ka san waya ta kamo rezo ne, haka zai kura ma ido tsaf, ya ta kallo, ya ta har ka gane yana kallon ka, kai ka juya. Har cikin mata akwai masu yin maza irin wannan kallon. Za a kawai ta yi haka, wai ka take kallo. Wata muna taya tare da wani malami, sai wata ta kafa mai ido tana ta kallon shi, ashe ya ganta. Can akwai wani dutse wanda kawai sai ta tuttube tana bi da faɗuwa, sai mutane na bismillah bismillah. Sai da muka zo gaba ce wai ka san me kai da ba ce wallahi ci ido ta kura mai, ta kura mishi ido, tana ta kallo, tana ta kallo. To yadda ka tsura ma mace ido kana kallon ta saboda jin daɗi, to haka ita ma mace ta kura ma namiji ido littalanzu. Yadda dai ka san waɗansu maza in sun zauna ba abin da suke sai hiran mata, kai wance tana da kaza, kai wance, to waɗansu matan ma haka suke. Kai wance wani duk wanda ya auri wani ai, wanda duk ya samu wani ya aure ai ya ji daɗi, ba ku gani yana da kaza, yana da kaza. To wani kuma kwalilan ki wallahi ba yadda ke iya da shi. Allahu musta'an. Kamar yadda ai su ma mazan ma akwai wanda zai ga wata ai sai ya gaji ya ta hadiyar miyau, haka za ya hakura ya sha wa matsala. Jullu dhahikihi tabassum, mafi yawan dariyar annabi murmushi yake. Kama da bai cika dariya da sauti da murya ha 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 ɗin nan ba, a galibi dariya murmushi yake. In kuma yana murmushin, yaftaru an mithli habbil ghamam, yakan buɗe kwatankwacin kankara wadda ta fito daga algamamu. Algamamu shine girgije, gajimare. Ai aka yi asali ai ruwa daga cikin giragizai suke saukowa ko? To ba an san kankara ba, za a kankara za ta faɗo, ai tana da haske. To wato ana so a kwatanta maka yadda dariyar annabi ke in yayi murmushi, to a cikin bakin shi za ka ga haƙorin shi harare suke fes, yadda ka san in ka ɗauki ɗan kankara za ka gan shi kala guda ne da sulɓi da kyau, to haka haƙorin annabi suke sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne ƙarshen wannan hadisi ɗin mai tsawo, wanda muka ce asalin shi bai inganta ba, duk da akwai ɗaiɗaikun ababe a cikin su wanda za a iya samu su a cikin waɗansu hadisai. Sai mu kwana a insha Allah ta'ala. Gobe karatun gobe a can za mu je kasuwa, haƙƙinsu ya yawa yana gani a kan tun.